كما قال بعضهم: تعصي الرسول وأنت تظهر حبه، والله هذا في القياس بديع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. وقد أمر الله تعالى بطاعة رسوله في آيات كثيرة، فقال: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وكان الصحابة رضي الله عنهم أصدق الناس امتثالا، فإذا نزل الأمر قالوا: سمعنا وأطعنا. فلما نزل تحريم الخمر أراقوها في طرق المدينة المنورة، ولم يقولوا نتدرج أو ننتظر أو نراجع الأمر، بل استجابوا فورا. وكذلك لما تحولت القبلة وهم في الصلاة استداروا إلى الكعبة المشرفة وهم في صلاتهم، امتثالا لأمر الله ورسوله. وروى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فدل هذا الحديث النبوي الشريف على أن طريق الجنة هو طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، وأن الإعراض عن سنته صلى الله عليه وسلم من أعظم أسباب الحرمان. ومن أعظم البلاء في زماننا هذا عباد الله أن يقدم بعض الناس عادات الآباء أو الأعراف أو الأهواء أو الأقوال المخالفة للكتاب والسنة على حكم الله ورسوله، مع أن الله تعالى قال: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. فالرد إلى الله يكون إلى كتابه، والرد إلى الرسول صلى الله عليه وسلم يكون إلى سنته في حياته، وإلى سنته الصحيحة بعد وفاته، وهو ما نعرف به تصديقه فيما أخبر، طاعته فيما أمر، امتثال ما نهى عنه وزجر، ولا يعبد الله إلا بما شرع. نسأل الله أن يجعلنا من الذين إذا سمعوا أمر الرسول ورسوله قالوا سمعنا وأطعنا، وأن يرزقنا تسليم لشرعه والثبات على دينه. وبارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من آيات والذكر الحكيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina yi muku wasiya da ni kaina mai takaituwa ga barin ayyuka. Ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Wannan tsoron Allah shine wanda Allah ya mana wasiya, Allah ya wasiya da shi ga mutanen farko har da mutanen ƙarshe. Yanda Allah yake cewa, hakika mun wasiya ga waɗanda aka yi wa littafi, magabata kenan, kafin ku, sannan da ku kanku. Menene wannan wasiya ta Allah? Shine ku ji tsoron Allah. Abin da ake sa wasiya shine abin da ake so ka riƙe shi kuma ka yi aiki da shi, wanda zai amfane ka a gaban rayuwarka. Kuma abin da ake kira takawa shine wato imtisal awamir wa ijtinabun nawahi. Da abin da aka ce Allah ya ce a yi, to ka yi iyayenka ka aikata shi. Da abin da aka hana, Allah ya ce hana ka, to ka hannu. Wannan shine attaqwa a dunkule. Ya ku musulmi, ku sani cewa kanu ko wato matashiya ta mu a wannan rana shine wajibcin yin biyayya Da tankwaruwa da yadda da amincewa da sakankancewa da riko da aiki da hukuncin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan yana cikin manya-manyan asali a cikin addini, wato yin riko da biyayya da hukuncin Allah da manzansa, wanda cikin manya-manyan asali wanda in babu su kamar babu addinin gaba ɗaya, kuma daga cikin manya-manyan igiyoyi da turaku masu riƙar imani. Sannan wannan ma shine ma abin da kalmar shahada take nufi, kalmar da muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abin da ke nufi shine cewa ka yi biyayya da hukuncin Allah da manzon sallama, komai na ka ajiye. Allah ya ji kan Sheikh Abu Mahmud Gumi, sannan idan yana karatu muna ji a rediyo, idan wani ya zo zai musulunta, sai ya ce da shi, baya dogon bayani, sai za ka musulunta? Eh, to ka sani musulunci shine komai naka na rayuwa na al'ada ka ajiye, ba za ka yi ba sai abin da musulunci ka ce ka yi ko ce ka bari. Wannan shine musulunci, ka yarda shi, magana ta kare. To wannan shine biyayya, baka da wani naka sai abin da Allah da manzon suka ce. To in kai haka, to wannan shine asalin imani, ko wannan shine asalin musulunci, kuma shine asalin kalmar shahada ke furta. Amma za ka furta kalmar shahada kuma ka ce akwai nan ko akwai can ko akwai nan, to gaskiya kalmar shahada ka ba ta yiwu ba, akwai gibi a cikinta, akwai gurbi a cikinta wanda sai ka cike shi. Biyayya ga hukuncin Allah da manzon Allah, da yadda da shari'arsa, da sallama al'amarin Allah, da barin duk wani abu zai taho mu gama da wannan wato shari'ar Allah ko hukuncin Allah ko kuma al'amar umarninsa, to wannan shine daidai kuma shine abin da ake buƙata gaba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya cewar a mayar da hukunci da yadda da aiki ko bari zuwa gare da manzansa alama ce ta imani. Da kaji mutum zai abu ce haka Allah ya ce ayi, haka manzon Allah ya ce ayi, eh to na yadda. Amma in kai mutum ana cewa Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, ya ce to kuma to wannan na koma na wannan kuma ai su ma waliyai su ma kaza ne, to akwai raguwa. Ai biyayya gaba ɗaya tana komawa ne ga Allah da manzon sallama. Wannan shine kat. Duk wanda za ka bi shi, to ka bi shi akan ya bi Allah da manzon Allah. In ya saba, ka saba masa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wallahu rasuluhu haqqan yadu in kanu mu'minin. Allah yana cewa wato a'a, wato ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su yi imani ba, zama cikakkun mu'mine, har sai sun yan sanya ka kai ne mai hukunci wato akan duk abin da ya faru tsakaninsu na saɓani na ayi ko a bari. Sannan kuma in ya zama kai ne kai hukunci wato akan ayi ko a bari, to ba za a samu damuwa ba a cikin zuciyarsu da wannan hukuncin naka, sai su miƙa wuya miƙawa. Wannan shi ne suka ne. Amma matsala ce manzon Allah ya hukunci kaza, Allah ya hukunci kaza, amma suna da ƙaiƙayi a ransu, to ba mu'mine ba ne. Sai a iya kan kira kansu musulmi a matakin imani sai ya samu sallama ta haƙiƙa. Wannan aya bayan Allah ta tattara darajoji ko matakai na yin biyayya ga Allah da manzon Allah guda uku. Na farko shi ne duk abin da za ka yi, ka bincika ka samu cewar shin Allah ne ya ce ai wani abin ko manzon Allah ne ya ce ai. In ma malamai suka ce akwai isnadi na hukuncin da aka samu daga Allah da manzon Allah ko babu, sai ka yi wannan. Na biyu, in ya tabbata cewa Allah ne ya ce ayi, manzon Allah ne ya ce ayi, to kuma sai ba a samu wani kaikayi ko kuskurda ko shakku ko a wato nawa a cikin ranka ba a kan wannan hukunci din. Na uku, kuma ka sa ka karɓa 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 cikakkiya wacce babu gibi ko ragi a cikinta. Allah yana cewa bai dace ba ga wani mumini, ko waye shi ɗaya mumini ko wata mumina, in dai aka ce Allah da manzansa sun hukunta kaza na al'amari kaza cewa a yi ko a bari, to bai dace ba ce su suna da zaɓi na kansu, a ce ga Allah ya ce a yi kaza, ce to an muna ganin da kaza ka yi da shi, ko kuma Allah ya ce a bar ka, ce to an yi kaza yana da fa'ida iri kaza. To wannan ba zama mumini ba. Sannan mumini baya gabatar da ra'ayinsa ko son zuciyarsa ko al'adar mutanensa ko dokoki na ɗan adam akan hukuncin Allah da manzansa. Wannan shi ne hakika, musamman a wannan zamani yadda mutane suke auna shari'a da hankalinsu ko shari'a Da al'adar garin su ko ƙasar su. Inda shari'a da hankali ake yi, saboda haka aka rawaita Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa da shari'a da hankali ake yi, da shafa ƙasan huffi shine ba shafa saman sa ba, domin ƙasa ake takawa. Amma tun da shari'a ta ce haka za a yi, to ba a auna shari'a da hankali ko ba a auna shari'a da al'adar gari. Ai mu al'adar mu kaza ake yi, sai ka ce ka bar al'ada, ka bar shari'a, ka ce haka al'ada ce. To wannan ba shari'a ba ce, wannan al'ada. Ko ne ba haka. Abin da mu'mini yake shine cewa wato in dai aka ce Allah ne ya ce, manzon Allah ya ce, to ba maganar ra'ayinsa, ba son zuciyarsa, ba al'adar mutanensa, ba dokokin ƙasa. Shi sa Allah ya ce haƙiƙa maganar mu'minai ta kasance ne tun lokacin da aka kira su zuwa ga hukunci na Allah da manzon Allah dan ya hukunta tsakaninsu akan al'amuransu na bari, to sai su ce mun ji mun bi. Wayannan su ne masu rabauta, wannan su ne masu samun babban rabo, wannan su ne haƙiƙanin mumine masu cewa mun ji mun yarda, ba masu cewa mun ji ba amma mun saba. Don ba a san biyayya tare da saba, dole a yi ɗaya a barɗa, ko dai ka bi ko ka saba, ba maja a ciki. Allah ba masa maja, ko ka yadda ka sallama ko ka bari ke tafiyar ka. Allah ya wadata ga barin ibadarka, daman shi gani ne, wato wadace ne. Wani ba Allah yana cewa kana saba wa manzon Allah da hukunce hukuncen da ya zo da shari'arsa, amma kana bayyana cewa kai masoyin manzon Allah ne. Ce wannan hakika kiyasi ne wanda yake ba daidai ba, domin da soyayya ka ta gaskiya ce ta hakika wanda kake manzon Allah ita, to da ka yi biya ga umarninsa. Domin asali wanda baya canzawa a birni ko a ƙauye, a gida ko a jeji, ga waye da bai waye ba da mai jawo shine cewa kullum biyayya tana sanya da'a, tana wato soyayya tana sanya biyayya. Ba makawa abin da kake so kana masa biyayya sau da kafa, domin ƙiyayya take kawo saɓani. Muna ganin labarin masoya na duniya inda suke kashe kan, suke matowa, suke abubuwa na fitar hankali kan suna son wani ɗan adam ko ta buƙata. To ya ga biyayya ga soyayya ga manzon Allah za ka ce kana ba biyayya? Ana cewa ga annabi nan, kana cewa kai ga wani nan, ga wannan, ga inda, ga nan, ka kai ma ka san ba da gaske ba. Allah ya shirye da mu, ya sa mu dace. Bayan Allah, Allah ya yi umarni da a yabi Allah, a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurare da dama akwai inda yake cewa wanda i biyayya ga Allah to hakika ya biyayya ga manzon Allah, to hakika ya biyayya ga Allah. Mai yudi rasul faqad ata Allah. Da ka bi manzon Allah to ka ɗauka Allah ka bi. Sannan kuma wani gurin yana cewa duk abin da manzo ya muku da ku riko da shi, kuma duk abin da ya hane ku ku hannu. Wannan shine kaida. Wani gurin yana cewa ka ce da su in ne hakika kun kasance kuna son wato Allah, to ku mini biyayya, shine alama ku son Allah. In ko kun yaka to Allah zai so ku. Shi ko idan Allah ya so ba, ba zai azabtar da shi ba. Shi sai ya ce wato ma ya fa'ala bi azakum shakartum wa amantum. Wani guri ce fa lima adukum bi dhunubikum, ma'ana wa'anda cewa idan kun bi Allah kun gode wa Allah, Allah ba zai muku azaba ba, sai ya kaunace ku. Don abin da kake so ba ka kursa masa. Ko ɗanka kake ƙauna sai a ce masa ɗan lele, in mata ka ce a ce mata wato ka mijinta ce, saboda ƙauna ta sa kana mata biya saboda kafa. To a ƙa'ida biya take, sai ga cewa ba ka san abin zai shafe su. To haka idan Allah ya ƙaunace ka, wato ba zai safe ka da wani abu na illa ba. Kullum sai dai alkhairi za gani a duniya, kuma ka je lahira ka shiga aljanna. Shi sa Yahuda da kace suna son Allah, Allah ya ce ƙarya kuke, dan ba da da ba zai muku azaba ba. Alamar muku azaba, azaba cewar ba ku san Allah don muku masa biyayya ba. Sahabbai Allah ya su su mafi gaskiyar mutane, mafi cancanta, mafi dagewa wajen kwatanta umarni na Allah da manzon sallama. Dan da zarar umarni ya sauka sai ce sami'na wa atana, mun ji mun bi. Abin da suke faɗa kenan. Misalai, lokacin da haramcin giya ya sauka, aya tana sauka ta hal antum muntahun, suka ce intahaina ya Allah, intahaina ya Rab. Suka ce Allah mun hannu. Kowa wanda yake ya gunsa a bakinsa bai haɗe bai furza da ita, wanda take cikin kofi ya ajiye ya zubar da ita, wace kwalaba ko tukunya aka fasa aka tuntsara. Aka ce a wannan rana sai ga kwatocin Madina giya ce kawai ke gudana. Da kalma da hal antum muntahun, za ku hannu ko ku daina shan? Ce mun hannu ya Allah. Daga nan har ila yawmin kiyamata ba zancen shan giya ga mumini. To haka suke.
Wannan shine tsabar biyar Allah ga manzon Allah. Sannan ba su ce sun za su to ai yanzu wallahi na kashe kuɗi na, yanzu kamfani na zan da shi, yanzu ga na sa an yi ta da yawa, da dai an sassauta, ko a bari sai wannan ta kare, ko kuma za mu ga me za mu yi, ko kaza, ko babu wannan. Suka ce intahaina ya Allah, mun hannu. To haka ake so ka zama. Sannan lokacin da aka saukar da wato canza alƙibla da kallon Baitul Maqdis zuwa wato Ka'aba, mutum ne ya ji ayar a masallacin sallama, ya je can wani masallaci a ake su kibla ta ɗin a Madina, sai tar suna sallah ce kai ina san da ku an canza alƙibla. Nan take suna ruku'u suka juya suka kalli alƙibla. Bazira sai to bari mu ga wannan sallah ba tukunna. Haka suke bin umarni, suka juya suna cikin sallar ba tare sai mu gama wannan ko mu ce a'a ba. A tun da an ce manzon Allah ya sauka masa an jawa kibla, suka ce mun ji mun bi. Wannan shine abin da za ka yi, bawan Allah, ka zama mu'mini na ƙwarai, ka zama mutumin kirki. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Hurairah, yana cewa ana sama ya cewa dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sabai suka yi maki, wa zai ka shiga aljanna? Aljanna gidan daɗi, aljanna gidan lagwada. Ka ce waye zai ka shiga aljanna, makin Allah? Sai ya ce da su, wanda ya yi mana biyayya ga kan abin da na zo da shi, na yi bari na bari, ya shiga aljanna. Wanda ya saba mani, to wannan ba ya son shiga aljanna ko ba zai shiga ba. Allah kuma mana muwafaqa da biya ga manzo Allah sallallahu alaihi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa hanyar aljanna ce yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hanyar kaucewa daga barin aljanna shine bijirewa ga umarnin Annabi sallallahu da bijirewa sunnarsa. Wannan sanacin manya manyan dalilai na ba za ka shiga aljanna ba, ya kai bawa. Sannan yana cikin manya manyan musibu da suke damu a wannan ƙasa, a wannan zamani namu, sai ga mutane suna fifita al'adun iyayensu ko al'adun gari ko son zuciya akan maganganu da suka sabawa littafin Allah da suna manzon Allah, akan wani hukunci da Allah da manzon Allah suka yi. Sai to ai al'adar mu ta ce kaza, mu mun samu iyayen mu suna kaza, ko kuma to yanzu ya ga kaza. To wannan shine musiba da muke fama ita a wannan zamanin. Dan haka Allah dai na cewa fa in tanazu fi shay farudduhu ila Allah wa rasul. In kun samu jati wani amari, to koma ga Allah da manzon Allah. Duk abin da ka san zaka yi, ya wannan ya zan yi, to sai ka ce me Allah ce, manzon Allah ce, shikenan. Komar da al'amari ga Allah da manzon Allah. Wato littafin Allah gashi nan, suna ma sallama yana da ransa yana nan, za a je wajen sai bayani. Baya nan za ka duba wace ce suna ingantacciya, me ya inganta manzon Allah ya ce, ma suka tabbatar bayan rasuwarsa, sai ka aiki da shi. Kuma ya haɗu ne a cikin abubuwa guda huɗu da ka auna kanka da wa'annan abubuwa guda huɗu, in ka rage ka ga biya ga manzon sallah. Na farko shi ne gaskata akan abin da ba labari. Duk abin da aka ce manzon Allah ba labari, ya tabbata ya ba labari a hadisai, to wajibi ka gaskata shi. In ka karyata, to ka karyata manzon sallah, za ka huta. Na biyu shine yi masa biyayya akan abin da ya umarni. Duk abin da aka ce manzon Allah ya umarni da kaza, to sai kai biyayya kawai, ka ce na ji na bi. Sannan abin da aka ce wato ya hana kaza, ya tsawatar akan kaza, to ka hannu ka tsawatar, kada ka aikata. Sannan na huɗu, ba za ka bauta wa Allah ba sai da abin da manzon Allah ya zo da shi. In ne ibada sunanta ibada, to Allah ba zai karɓe ta ba sai in manzon Allah ne zo da ibada din. Kowa ya zo da ita ayyan kana, ko kashafi ya ce an masa ya karanta a Lawhul Mahfuzu, ko kuma a ru'u ya gani, ko kuma a'a a wani malami ne ya yanka ƙarya, wato yana so ya samu biya ya faɗa, ya ce shi ai arifi ne, saboda haka arifin ya faɗi magana ba a masa, shi arifi ba ruwan littafi Qur'ani ko hadisi, shi ba yi ilhama ake ba. To ka kama kafar wala in dai da sunan ibada kai wannan din. Ba a bautawa Allah, la la ma shara, ba a bauta Allah sai abin da manzo Allah zo shi na shari'a. Wannan shine kaida. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wato sanya mu daga cikin wanda suke jin umarni na manzon sama da Allah da manzansa, suke cewa mun bi kuke aikatawa. Allah ya arzuta da sallama al'amuran Allah manzon sallama, sannan kuma ya arzuta mu da sabati akan addini na gaskiya. Sannan bayan Allah, mu ci gaba da roƙo da addu'a kan hali da ƙasar mu take ciki na harka ta tsaro, wanda ke ba gwamnati kaɗai ba, mu ma muna da hannu a ciki. Kowane kare bara ne, kowane gauta ja ne. Duk wanda ka jawo kace kaza, to sai ka gan shi kaza. Abin da bincike ya nuna, Daga sanda aka fara dimokuraɗiyya 1999 zuwa da muke ciki, 80% su ne waɗanda suke mulki. 20 da ya samu canji, ko wani ya mutu ko wani ya tsufa, amma 80 cikin su ne. Ka je jiya ka liƙa gani su waye suke mulki tun daga nan zuwa yanzu, su waye suka canza jam'iyya, su waye suka koma kaza, su waye suke kaza, su waye kaza, duk dai su ɗin ne, su ne, ba wani canji. 80% su ne da aka fara dimokuraɗiyya dawo, su ne har yanzu suke da madafun iko. Iyakaci kawai canza sunaye da gurare da mukamai. Da wani gwamna ne ya koma sanata, da wani sanata ne ya koma minista, da wani kaza koma, su ɗin dai su ne. Saboda haka su ya kamata mu kuka da su gaba ɗayansu, ko mu ne muka ba su dama suka haka, mu muka zaɓe su. Saboda haka in za mu gyara, mu gyara gaba ɗayan mu. Mu ne ko muke yin zaɓen tun wancan lokacin, kuma su muke zaɓa, mu kuma canza su ba, kuma yau ma su muke fara za mu sake zaɓa, ba mu da tunanin canza wasu. To kun ga wannan nauyi ne akan mu gaba ɗaya. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza qaumin, ya ce bai ce shugabanni ba, gaba ɗayan mu sai mun canza halayen mu. Duba gani yanzu nan, yanzu kaje ba mutane ake ta da ake amana amana ba, yanzu ce ake wawan ka nawa, ka ba shi buhu 10 a gonarka, ya sa ma buhu 4, ya je ya kai gonarsa buhu 6. A kowane ya faɗa min haka, ya ba da 10 a yi masa ƙauye na nan, in ya bar ba taki sai abin ya je sai ya sa a gonarsa ne, ya kuma sai ya sa alhajin sai ya sa masa kaɗan. Ya sai gona wacce ɗin ta fi tasu kyau, da ya bincike ashe taki a gonarsa yake sa. To idan shi ne yake ka ba amana maka, kuma shi ne shi za a zauna a gindin bishiya ana shan koko, ana shan koko, ana zage shi, ana cewa azzalumai, shi kuma ga shi abin da yi, ka ba shi buhu 10 ya sa ma a gona, ya sa ma huɗu, ya sa gonarsa shida, amma yana cewa mutane shugabanni azzalumai ne, shi yana ganin abin da ya da'a ce ga Allah. Haka ake, za ka sa mutum a kanti a kasuwa, haka za ta faru, za ka ba shi hannun jari zai cinye. Haka duk muke tsakaninmu. Ashe kenan wajibi gaba ɗaya mu gyara in muna son Allah ya gyara mana. Sannan mu koma ga Allah mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah ya canza wannan hali da muke ciki, mu ma Allah ya ba mu ikon canzawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, muna roƙonka da suna maɗaukaka da sifofin ka tsarkaka, hali da Najeriya take ciki na kunci da fitintunu, kame kame da kashe da karɓar fansa da ake da shi mara kyau, ya Allah ka san mu, Allah ka canza mana halin mu zama na ƙwarai da mu da shugabannin baki ɗaya. Shugabannin mu na ƙwarai, Allah ka musu jagoranci. Wanda ba ƙwarai na ƙwarai ba, ka sa su a hanya ta ƙwarai. Wanda ba su gyara ba, ka canza musu suka bisa alkhairi. Mu ma Allah ka ba mu iko yi musu biyayya akan abin da bai saba shari'a ba. Ya Allah, wannan zaɓe da za a yi shekara 2027, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda za su taimaka mana su kyauta mana al'amuran mu baki ɗaya. Mu ma Allah ka ba mu iko zaɓen shugabanni na gari. Duk abin da muke gudu na musiba da a wannan zaɓe, Allah ka sa zama alkhairi, Allah ka sa zama alkhairi. Matasan mu wannan jiha ta mu ta Kano da muke fama da harkar ƴan daba da ƴan bangar siyasa, Allah mun kawo kuka gare ka. Allah ka mana ɗauki, ka shiri matasan maza da mata. Harkar ta baɗala da ake a TikTok da harkar social media, Ubangiji ka mana sauƙi a cikin, ka mana gyara a cikin ta. Allah ka mana gyara a cikin ta. Allah ka tabbatar mana alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Fa qumu ila salatikum yarhamkumullah.